Takardar mu ta ƙunshi abubuwa guda uku. Na farko, akwai korafi na game da yadda aka gudanar da selection ko kuma na nomination na 'yan takara na Kano Municipal Council. Sannan akwai abin da muke kira pre-action notice, wato muna sanar da su cewa idan har ba a yi wa client ɗin mu abin da yake buƙata ba, a duba wannan process din, an yi rectifying din issues ɗin nan ba, so za mu garzaya kotu domin mu challenging wannan process din.
To masu kallon mu, lauyan Garzali Musa Muhammad kenan a daidai lokacin da yake yi wa tashar GTR Hausa ƙarin haske dangane da makasudinsu na yin ƙarar jam'iyyar ta NNPP ga shugabancin jam'iyyar na ƙasa. Dangane da abin da Garzali Musa Obasanjo ya ce, babu shakka fa wannan lamari na fitar da 'yan takarkarin shugabannin ƙananan hukumomi akwai lauje a cikin naɗi. Takardar dai mai shafi 4 wadda aka tura kwafinta ga shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa reshen jihar Kano, wanda ofishinsa yake kan titin Lugard da ma na Miller Road a jihar Kano, tarayyar Najeriya. Sai ɓangare na biyu, shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Birni wadda aka fi sani da Kano Municipal. Sai mutum na uku da aka tura kwafin takardar, wato shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma dai ga ci gaban ƙarin hasken barista dangane da makasudinsu na tura wannan takardar koke.
Sunana Barista Faruk Idris Umar, ni ne principal partner na office ɗin lauyoyi na FI Umar Anko. Kuma mu ne lauyoyin Garzali Musa Obasanjo, wato ɗaya daga cikin 'yan takara na kujerar shugabancin ƙaramar hukumar Birni da Kewaye. Wato shi wanda muke wakilta ya umarce mu da mu rubuta takarda zuwa ga shugaban jam'iyyar NNPP, mu gabatar da ƙorafinsa da kuma roƙo da kuma sanarwa. Wato ma'ana takardar mu ta ƙunshi abubuwa guda uku. Na farko, akwai korafi na game da yadda aka gudanar da selection ko kuma na nomination na candidate na 'yan takara na Kano Municipal Council. Sannan kuma abu na biyu, akwai roƙo akan cewa ya duba wannan al'amari, ya duba wannan al'amari domin kawo gyara saboda ci gaban jam'iyyar gabaki ɗaya. Sannan abu na uku, akwai abin da muke kira pre-action notice, wato muna sanar da su cewa idan har ba a yi wa client ɗin mu abin da yake buƙata ba, a duba wannan process din, an yi rectifying din issues ɗin nan ba, so za mu garzaya kotu domin mu challenging wannan process din. So wannan shine a taƙaice abin da takardar mu ta kunsa.
Tuni dai takardar da aka rubuta ta a jiya Alhamis 19 ga watan Satumba shekarar nan da muke ciki ta isa shalkwatar jam'iyyar ta ƙasa a yau Juma'a 20 ga watan Satumbar na shekarar 2024. Da kuma dai kamar yadda kuka ji daga bakin baristan, za su garzaya gaban kotu matuƙar dai uwar jam'iyyar ta ƙasa ta gaza yi musu abin da suke buƙata. To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.